الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، صلاة تعرفنا بها إياه. يا أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba shakka lokacinmu ya yi tsarki. Damar da Allah ya bamu dama ce mai tsada, jauhariya ce. Mun zo wannan aji wanda a ajujuwan Allah babu kamar wannan ajin. A majalisu na halara babu irin wannan majalisu. Nan an haɗu ne lillahi billahi. Malaminmu Malam Zubairu yanzu ya yi magana tun a farkon bayaninsu. Wannan gurin waje ne wanda ina yawan tuna wa 'yan uwa kalmar Ubangiji da yake cewa ala lahul khalq wal amr. Kazan Allah ya ce ala, wai ma'anarsa kowa ya tara hankalinsa, za a yi magana muhimmiya. Shine ma'ana ala, ku saurara, haka malamanmu suke gaya mana. Ce lahul khalq wal amr, da shatawa da ruhi sai Allah. To yanzu mun taru a nan domin tabbatar da wani abu da tuni Ubangiji ya zana shi sai an yi shi, ko an yadda ko ba a yadda ba, ko an sani ko ba a sani ba. Wata mashi'a ce, wani ƙadari ne da yake so izartar. Shi yasa yadda yake so haka abin zai kasance. Yana halittu, yana nau'i nau'i na jinsin halittu, ba irin abin da Allah bai ya halitta. Masana ma suna cewa duk wani sakan da yake motsawa a duniya Allah yana halitta wani abu da da bai halicci wani abu. To amma a cikin wannan attayyarat, waɗannan raƙumin ruwa na halitta daban da Allah wanda ya san su, to sai ya nuna wa mutane bayanin gaskiya. Kowa zai fito ta yadda Allah yake so. Amma sai ga Ƙur'ani ya zo. Da Ƙur'ani ya zo sai aka buɗe shi da alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya Allah ce. Alhamdu lillahi, godiya kaf ta Allah ce. To yanzu da Allah aka tambaye ka me godiya, me zaka ce? Me godiya? To tunda wannan hamdu dan Allah ya faɗe ta, kai da gani ka san ma'ana shi, ita kuma ma'ana ba a ganin ta. Sai Allah ya ce to zan mata jiki, zan mata siffa, zan fito da ita fili kowa ya ganta. Sai ga Muhammadu ya fito. Shi za ka ji Shehu Ibrahim yana cewa waya kafihi madha zatuhu wa sifatuhu. Me gaba ya ce Muhammadu fi'ilul hamdi. Isa wallahi duk wanda ya zo nan ya sake nazari. Mutane a duniya su sake tunani, kuma ka yadda kullum akwai sabon abu, ka yadda kullum bayan abin da ka sani akwai miliyoyin abin da baka sani ba. Saboda haka muna taruwa yanzu a nan domin tabbatar da muradin Allah na mazharul hamdi. Mabayyanar hamdu ce kawai take aiki. Yanzu muna zancen Muhammadu ne, mun tare nan saboda shi kawai.
Ko da za ka jo ta shaksiya ta fito kamar yadda malam ya faɗa yanzu, ƙwarai za a ji shaksiyatu suna fitowa waɗanda suke matallafa ne na ƙara tabbatar da mazharul hamdu. Za a zo nan za mu zauna, amma lallai sai mu ji muna ambaton waɗanda za su ce fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun. To wallahi sai an ji motsin wannan mutanen sun fito. Sai mu ji motsin waɗanda za su ce Muhammadu Abdullahi, Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi bashar, man rama zalika saffihi fa hu sifatun shabbahatuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibhi al-mustafa gairu ainihi, Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahihi, yadhiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi, ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkar mudalsamu sirrin la yarimu bi qirsihi, Muhammadu shamsul haqqi fadlan wa shuhratan fa hul alamul ma'ruf ayn tanazzuhi, jamadatu hadha al-kauni tadri Muhammadan kazal ujumu wal ajamu min ba'd urbihi tanakkar ma'rufa lada kulli aqilin, fama urifa al-mukhtaru illa bi nafsihi, faminna atana mursala wa huwa rahmatun min Allah mawla al-khalqi azim bi khalqihi, wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun wa qarrabahu qurban yuhalu li jinsihi. Shi ya ce to fa na yi nisa da yawa, kaɗan dakata. Wa ma waladar rahman, ba dan Allah ba ne kuma ba Allah ba ne. Na'am, anta makhluqun wa lasta bi khaliq, walakin laka ar-rahmanu qad wakala al-amra. Bawa ne na Allah. Ka san akwai abin da ake kira kimiyya a duniya a yau, a ce ga wani abu an haɗa shi da wani abu, wani abu ya fito wanda ɗan adam yana gigi cewa idan ya ga wannan abu. To ai duk kimiyyar duniya suna cewa idza halla sabab badal al'ajab, da asirin ƙasa ya bayyana to mamaki ya ƙare. Amma shi wannan annabin da muke taruwa nan saboda shi, malam, doguwar tafiya ce, muƙami ne, maratibu ne da yake cewa walal akhiratu khairul laka min al-ula. Muƙamin sa na jiya to na yau tsakanin su kamar akwai ne da babu, saboda tafiya shugaba alayhi salam. Yanzu nan kaga karatun da Sayyidi Malam Zubairu ya mana a nan gurin, wato yana buƙata a yi littattafai manya-manya, yana buƙatar a kirawo malamai masana ilimi a saka su a gaba a yi musu samina akan wannan karatun, kusan yaya mazhariya ta ɗauri na ilimi yake a cikin abubuwa na ƙasa na duniya, ballantana wannan da shi yake cewa alim ma alal baharil muhidi wa tatruka sawaqiya la tujidi zama liman shaka. Yace fa aini habiballahi, ce annabin Allah Sidi Muhammad. To ƙarshen magana ke, Allah ne ya rubuta haka cewa ya ambace shi da Muhammad, kuma ya rubuta wa ya wajabta cewa da mazharin hamdu zai bayyana a duniya, ko za ka yi ko ba za ka yi ba, gaba da baya da tsakiya duk ana yi. Ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi, ku yi masa salati. Shi sa kullum da mutane za su yi wa kansu adalci, to su kyala ma'abotan kowane fanni da fanninsu. Amma wani wanda ba ma'abocin fanni ba ya shigo cikin fanni, za a samu mushkilar da har abada da ba za a warware ta ba. Za a samu sartse wanda duk matsefatar duniya ba ta iya cire shi ba. Da za a kyala kowa da fanninsa, to kowa duniya zai ta zauna lafiya. Ya za a yi a ce wannan da'ira ta shauƙi, da'ira ta mahabba, da'ira ta inaya rabbaniya ce take haskowa wanda ta ga dama, wanda ta ga dama ko ɗigo ɗaya ba za ta bashi ba, kuma wanda ba a bawa komai ɗin nan bai ce zai isa da raki ga wanda shi tun da aka halicce shi a cikin wannan abin yake. Ubangiji ya ce Muhammadun Rasulullah. Kaji wannan Muhammadu Rasulullah. A ƙarƙashin wannan zance wallahi akwai ƙurewar gudu ga dukkan ma'abocin sani. Shehu yana cewa dalil naziri na ba'idu. Manzo Allah a zahiri haka in ka kalle shi kan kamar da sauƙi abu. Kamar da sauƙi. To wai ta nan gurin da ake ganin kamar da sauƙin ne kowa sai ya ce wai zai iya magana. To ba sauƙi ba ne. Ya ce ba'iduhu, ba a ganin sa wallahi. Ba a ganin sa. Da shehu yake cewa ifadatuhu minhu ilayhi fa halani mahya rasulillahi wal aynu kallat fatayyamani shauqan wa azza liqa'uhu idh al-isu la tujdi wal aqdamu. Da gaske ne dama zai yi a ganka yadda nake jin hadara ilahiyya tana wannan kwarara zuwa gare ka. Malam, a zo a ce an yi sahabbai sun yi layi, an zo ana yin cappa, ana yin cappa, saboda shine mahallin nazarin layi. Yana ganin su ne masa wannan suna cewa mun ba da rabu a gare ka ya Rasulullah. Sai kai, wayannan bayi ba kun kayatar da ni. Sai ga sako ya zo, sai ga sako ya zo. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara. Wayannan masu gaisawa da kai ɗin nan ba na yadda da su, inji Allah a matattakalar farko, na yadda da su. Gashi ko yana cewa ridwanu minallahi akbar. Ɗan ƙaramar yadda Allah ta fi komai, ta fi tsammai da ƙasai. Allah ya ce na ba ku yadda ta gaba ɗaya. Aka zo aka ce to a sake wata bai'a. Da kansa Kamilu Zati ya ce ku sake mun wata bai'a, za ku tsaya da ni ko da rayuwa ko da mutuwa. Suka ce dama haka muke, a sake yi. Ana sake yin wannan. Halara ta ce to bari in canja bayani. Ɗazu na ce na yadda, to yanzu kuma ga sabon bayani zai fito. Innal ladzina yubayi'unaka, innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. To kullum ina tuna wa mutane muka zo irin nan go, innal ladzina yubayi'unaka, ka ɗin nan waye wai? Ba shugaba ba ne? Sai Allah bai ce ka an da ya ce ka annama yubayi'una Allah, to magana tana sauƙi. Masu gaisawan nan da kai saboda yadda da ni musu kamar da ni suke gaisawa, to da shi ke. Amma sai Allah ya ce a saboda idan shehu da yake faɗa cewa wannan kwararar sirrin halara ga annabi ba na lura da cewa ɗan adam zai gane ko ba zai gane ba, ba ta wannan Allah yake yi ba. Ina yi ne kawai saboda ko akwai wani ko babu. Domin duk wanda yake ma'abocin martaba, martabarsa tana jingina da wani abu ne, ko ba ka ba ne? Yanzu kamar gobe don mai kaura mu ba Kano, gwamna mai amfaninsa, mai amfanin sarki in ba kowa a Kano? To shi ko shugaba Allah ya ce ba haka ba ne. Dan haka idan zai ba shi martabobi da makamai, ba magana cewa hankalin bayan nan zai kama kuwa ko ba zai kama ba. Domin akwai guraren da Allah yana so yi magana da mu, yana kallon mu, yana so mu kama abin da yake so. Huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Kaga yana nuna mana cewa ni na kage halitta sanda ba ugon samuwar su, to da na kashe su suka mutu suka rididdige, to dawo da su Allah ya ce ai ya fi mun sauƙi. To wannan don mu gane. Amma da yi da wancan da wannan abun Allah da abu ɗaya ne. Amma idan zai magana shugaba, wannan sirrin na ƙarfin hamdu ya danno, to ba maganar za ku gane ko ba za ku gane ba, ruwansa da wannan. Shi sa ya ce innal ladzina yubayi'unaka, kaga waɗanda suke gaisa wannan da kai, sai ya ce inna ma yubayi'una Allah. Ce na rantse babu gaba ba baya, ba tawilin farko ba tawilin baya, na rantse da girma na da buwayata da ni suke gaisawa. Wannan hannun hannuna ne da suke yadullahi fawqa aydihim. Kuma ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, Abdullahi wa rasul huwa Abdullah. Nan ƙarshen kimiyya kenan. A haɗa maka Haske da duhu a haɗa maka gaba da baya. Shehu Ibrahim yana faɗa ya ce duk sanda baka ɗauki wannan kofin a halara ka sha ba, to ba za ka je ko ina ba. Baka iya zuba wuta da ruwa a kwano ɗaya sun tsaya ba, ce wallahi baka je ko ina ba. To shine abin da yake faruwa a nan. Yace waɗanda suke gaisa nan da kai ce inna ma ita inna ma ɗin a nan musibar take da tashin hankali. Inna ma ɗin nan da aka sa ita ce take tsayawa da ahlul haƙi yawunsu na wuya. Ita take tsinke musu zuciyarsu idan suna tsairi cikin tafiya akan salatin annabi. A nan ne shi sa shi yake cewa anya ku tunda wannan halarar take cewa inna ma yubayi'una Allah, da gaske ne ido zai iya ganin ka? Ko da gaske ne kafa za ta iya tashi ta je inda kake? Shugaba ya kasai ta ma mashahidu ne iri-iri. Shi yasa kan yana rantsewa da ce yana cewa wal asri, zamanin rayuwa annabi fake. Yana cewa kuma la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahuna. Wallahi duk kwana ɗayan da yake cikin shekara 63 nan akwai wani muradin Allah da yake ciki na samuwar annabi wanda ya tsere wa tunanin bayi gaba ki ɗaya. Yayi wannan a gama a buɗe wannan shafin, a gama a buɗe wannan shafin. Kaga shine fa ya zo da ayan nan, inna Allaha indahu ilmin sa'a. Allah ba shine san tashin alkiyama ba, wa yunazzilul gaisa ba shi ke zubo da girgije ba, wa ya'lamu ma fil arham ba shi ya san abin da yake cikin mahaifa ba, wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan, kowane rai bai san me za a yi gobe ba, wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, ba wanda ya san a ina zai mutu, ya zai mutu. Amma da aka zo wani mashhadin halar annabi, matansa ne suka kewaye shi. Wace ce za ta riga mutuwa idan ka bar duniya? Kaga yadda sai ya jawo musu wannan aya ko? Waye san inda, waye san wacce za ta riga mutuwa? Wace ce idan ka bar duniya za ta fara biyo bayan ka? Yace wacce ta fi tsawon hannu a cikin ku ita ce za ta fara biyo bayana. Saboda shi ya san dukkan motsin, duk wani motsi da za a yi da kawaici Allah ya sanar da annabi. Wannan ƙirjin nasa da kaji halara tana cewa alam nashrah laka sadrak, sharhu sadri, mallam waye san shi? Saboda haka babu shakka 'yan uwa, wato majalisunmu irin wannan wato waje ne da muke buƙatar, kamar yadda Saidi Bashir yake faɗa, wallahi nan gurin mu sake canja tunaninmu. Wata irin halara ce a nan da duk yadda kake tsammanin matsayin tagon Allah ya wuce haka. Domin magana ce, abu ne wanda ya jingina da shugabanmu, wanda kamar yadda na faɗa Allah ne ya shirya sai an yi haka, ba makawa sai an yi, ko a ƙarfafa abin da cewa an yarda, ko a nemi a rushe abin da cewa ba a yarda ba. Lamarin Allah zai ta tafiya, lamarin Allah zai ta tafiya, al'amura za su ci gaba da yadda Allah yake so. Saboda me? Na sha ba da misali da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa samaniya ya keɓance ta da wata kususiya ta rafu. Duk inda ya faɗi sama, maganar rafu yake mata. Rafa a samkaha fasawaha, rafa a samkaha ya ɗaga rufin sama. Wasama'a ce rafa'aha, ya ce wasaƙafu almarfu'u, da yana nufin ya ɗaga sama. To malam da ɗan adam ya zo ileka yau sai ya ga wannan rafu'un, kalman da rafu'u ɗin nan har a busa ƙaho ta fi ƙarfin ɗan adam, ba zai gane ta ba. Don ko ba ranar da za a je a taɓa sama ta ɗaya, babu ita. Nisan gurin ya wuce hankalin bil'adama. To ita ce dai wannan kalmar Rabbul Izzati ya ɗauka ibawa annabi Muhammad. Ita ce dai wannan kalmar ya ɗauka ya ce wa rafa'ana laka zikra, na baka rafa'u zikir ya Muhammad. A cikin halararsa ya ce da shi ja'altuka zikiran min zikiri. Yanzu ana faɗa sunanka ne aka faɗa, ana faɗaka an faɗi ni. To saboda haka Wanda aka bashi wannan, to sai dai bawa ya ce na yadda ya Rasulallah, na sallama maka, kuma za a ci gaba da sairi a cikin fana'i cikin mahabbarsa, domin iya ƙarshen tafiya shine ranar da kake jin wannan numfashin naka ina yawo, to ran da za a cire shi a yaye maka wannan hijabin na idanka, to ran nan ka ga mazharul hamd, ka ga sha'anin hamd, ka ga me ake nufi da shugaba Muhammad. Ya dai faɗa ya ce da ka shiga kabarin nan, billahi allazi malam da mala'iku sun shigo, suna shigowa tashin kaza su. Idan suka tashe ka, ka shiga alhayatul barzakhiyya, ya ce da kai ma za ta ƙulu fi hadha rajul, ko ma ta ƙulu fi hadha rajul, me kake faɗa? Yi mana bayanin wannan. Malam a nan musiba za ta kama ɗan adam. Malam Kamilu Zati ya ce mumini, malam sai fara bayani. Amma muminu, imani gaba ɗayansa yana cikin gane annabi. Isa Allah manzo Allah ya faɗa nassan a cikin hadisi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Yanzu kalmar nan shine tukurin da malam yau man Zubairu ya anan ya ce wanda Allah yake nufin sa da alkhairi to zai ganar da shi addini. To muna so mu ji da Allah menene gane addini. Kamilu Zati ya ce ba wani abu ne addini ba, ni ne addinin ai. Yace wa inna ma ana qasimun Allahu yau. Wai da gaske ne ku ana fassara wa'annan hadisan a duniya ko ba a fassara su? Da wasu ayoyi da nake tambayar mutane, da gaske ne wai ana karanta su? In kuma ana karanta su kamar yadda Sharu baban yara yake faɗa, da gaske ne ana idrakin zauƙin da Allah yake so a riska a cikin ayoyin? Ana karanta ayan nan da Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, ana karanta ta kuma ana fassara wa mutane suna fahimtar me ake faɗa? Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka astaghfirullah, sai ce wastaghfara lahum ar-rasul da wajadullaha tawwabar rahima. Malam ba mutane ba su san manzon Allah ba. Wallahi tallahi mutane su shiga hankalinsu. In baka san abu ba ka haƙura, ka ƙyale wanda suka san abu su yi magana a kansa. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana sonsa, ya ƙara mana imani da shi, ya sa mu so shi yadda Allah yake so a so shi. Ka sa mu so ƴaƴansa, mu so ahalin gidansa. Zatin annabi shine muradin Allah, shine muradi. Nan gashi an faɗi mufadala tsakanin mata, wasu su ce ai na Khadijatul Kubra kaga ita ce kan gaba, ce Sayyida Aishatu wasu ce ita ce kan gaba, Sayyida Asiyatu ita ce kan gaba, Nana Maryamu ita ce kan gaba. Al-imamu ya ce, a jama'a bara ga muku ainihin yadda magana take. Wal murtaza taqaddumu zahrai walau ala Maryam da garrai. Yace maganar da take ko a fada Allah yadda abin yake, in aka ce Sayyida Fatima to magana ta kare. Sai dai a ce taqaddumu zahrai walau ala Maryama. Ko kaji an ce suratu Maryama alaiha salam, to nana a gaban ta take. Wane nana Maryamu ana magana Sayyida Fatima? Shirin Allah ne, yadda Allah ya so kuma haka zai shirya. Maratibu ne, amma ya nuna gwargwadon yadda ka kusanci annabi, gwargwadon yadda zaka samu Allah kenan. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, ya ƙara mana imani da shi, ya sa irin yadda rijalullahi suka kora mu zuwa hanyarsa da binsa, Allah ka samu manta da komai mu kama annabi. Albarkacin shugaba alaihi salatu wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.